An kawo mun hari a 'yan taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan, amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce a yadin Buni, aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Yanya, gab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin mai martaba sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe. Turawan nan da Yahudawa bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi. To ina ganin abin da suka kashe mana kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, a gwamnatin da ta riga shi, dubban mutane na musulmi da kiristoci da aka kashe, yawansu ya fi waɗanda yaran Turawan suka kashe mana a Borno a satin da ya wuce. Amma sai suna cewa gwamnatin Buhari ba tsaro, an kashe mutum 40 da kaza, an kashe mutum 80. To ina mutanenmu 604 rana ɗaya a Jos? Ina ɗarurrukan mutanenmu rana ɗaya a masallacin sarkin Kano? Ina fafarar da yaransu suka zo suka yi wa mai martaba sarkin Kano, suka kusa su kashe shi a cikin Kano? Me yasa gidajen talabijin ɗinsu bai faɗa ba? To ya ku matasa, ga likitoci kaman ƙasa, ga baristoci mahaddata kaman ƙasa, ga injiniyoyi mahaddata Alƙur'ani kaman ƙasa. Za mu jira Turawa su zo su ne masu ba da labarinmu, su ne masu sayar mana da makamai, ko za ku ƙera? Za mu jira abinci daga hannunsu ko za mu noma? Za mu noma. Ranka ya daɗe, a shekarun nan nawa da aka haife ni, a shekarar ma boko 1950, to a bana gona ta ta kaina ba kuɗin gwamnati na noma shinkafa a yanzu wanda aka yanke aka cashe buhu 310. Na noma masara buhu 65. An fara roron wake, an cashe jiya, an aiko min an cashe buhu 4 a gonata ta hanyar Magama. To ya ku matasa, idan mai wannan shekaru zai wannan aiki, kufa mu riƙe noma, mu riƙe kiwo. Ina yaba wa gwamnatin General Muhammadu Buhari. Mun muto lokacin da ba tsaro, ko mata ce take wucewa da leda ba sai mutane su ta gudu. An yi haka ko ba a yi ba? To yanzu ma ana yi. An yi lokacin da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci ya kasa zuwa ya yi jawabi a Eagle Square saboda rashin tsaro. A yanzu suna yi ko ba sa yi? Kai mu ma talakawa, zamanin gwamnatin Buhari mun je Eagle Square mun yi wa'azi. An gani ko ba a gani ba? Saboda haka ku yi hankali da farfagandar Yahudu, mu riƙe ƙasarmu da kyau. Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa SS ɗinmu, ina yaba wa tsare-tsaren gwamnati da ta yi don tsare ɓarayi, musamman 'yan hu ko Yahoo ake ce mata ko? Yahoo. Masu sata.
An kawo mun hari a 'yan taya don ina karanta Alkur'ani mai girma, aka kashe mana mutane ba iyaka. A wannan shekarar aka kawo mana hari a birnin Jos, aka yanka mana matasa mutum 604 a wannan, amma ba mu ji kalmar Turawa ba na suka. Aka zo shekara ɗaya bayan ta wuce, a yadin Buni aka kashe mana matasa a makaranta, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo aka jefa bom ya kashe ɗarurrukan mutane a Yanya, dab da fadar gwamnatin tarayya, ba mu ji abin da Turawa suka ce ba. Aka zo birnin Kano, masallacin Mai Martaba Sarkin Kano, aka shiga da bindigogi aka kashe ɗarurrukan musulmi, ba mu ji abin da Yahudawa da Turawa suka ce ba. Aka zo aka kashe mutane a birnin Gombe, aka kashe mutane a jihar Yobe, har shanunmu aka je kara aka kashe. Turawan nan da Yahudawa bakin su shiru. Sannan aka kashe mutane dubbai a jihar Borno, jihar Yobe, jihar Filato, jihar Zamfara, jihar Sokoto, jihar Adamawa, wanda kowa ya san an yi wannan ana yi. To ina ganin abin da suka kashe mana kafin zuwan gwamnatin shugaban ƙasa Buhari, a gwamnatin da ta riga shi, dubban mutane na musulmi da kiristoci da aka kashe, yawansu ya fi waɗanda yaran Turawan suka kashe mana a Borno a satin da ya wuce. Amma sai suna cewa gwamnatin Buhari ba tsaro, an kashe mutum 40 da kaza, an kashe mutum 80. To ina mutanenmu 604 rana ɗaya a Jos? Ina ɗarurrukan mutanenmu rana ɗaya a masallacin Sarkin Kano? Ina fafarar da yaransu suka zo suka yi wa Mai Martaba Sarkin Kano, suka kusa su kashe shi a cikin Kano? Me yasa gidajen talabijin ɗinsu bai faɗa ba? To ya ku matasa, ga likitoci kaman ƙasa, ga baristoci mahaddata kaman ƙasa, ga injiniyoyi mahaddata Alƙur'ani kaman ƙasa. Za mu jira Turawa su zo su ne masu ba da labarinmu, su ne masu sayar mana da makamai, ko za ku ƙera? Za mu jira abinci daga hannunsu ko za mu noma? Za mu noma. Ranka ya daɗe, a shekarun nan nawa da aka haife ni, a shekaran ma boko 1950, to a bana gona ta ta kaina ba kuɗin gwamnati na noma shinkafa a yanzu wanda aka yanke aka cashe buhu 310. Na noma masara buhu 65. An fara roron wake, an cashe jiya, an aiko min an cashe buhu 4 a gonata ta hanyar Magama. To ya ku matasa, idan mai wannan shekaru zai wannan aiki, ku fa? Mu riƙe noma, mu riƙe kiwo. Ina yaba wa gwamnatin General Muhammadu Buhari. Mun muto lokacin da ba tsaro, ko mata ce take wucewa da leda bag sai mutane su yi ta gudu. An yi haka ko ba a yi ba? To yanzu ma ana yi. An yi lokacin da shugaban ƙasar Najeriya na wancan lokaci ya kasa zuwa ya yi jawabi a Eagle Square saboda rashin tsaro. A yanzu suna yi ko ba sa yi? Kai mu ma talakawa, zamanin gwamnatin Buhari mun je Eagle Square mun yi wa'azi. An gani ko ba a gani ba? Saboda haka ku yi hankali da farfagandar Yahudu. Mu riƙe ƙasarmu da kyau. Ina yaba wa sojojinmu, ina yaba wa SS ɗinmu, ina yaba wa tsare-tsaren gwamnati da ta yi don tsare ɓarayi, musamman 'yan hu ko Yahoo ake ce mata ko? Yahoo. Masu.